Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inna lillahi! Mutanen Nijar waɗanda suke zaune a cikin ƙasar Libya suna cikin wani matsanancin hali. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fita su shiga ƙasar Libya domin neman wa kansu rufin asiri, domin su je su ringa sana'a suna samun kuɗi. Sai kuma aka samu matsala, mutanen Libya suna koro 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma sauran wasu ƙasashe zuwa cikin ƙasashensu, wanda a yanzu haka mai sauraro mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna cikin wani hali. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kada ka manta mai sauraro ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Za ku ji labarai kai tsaye ne a dangane da halin da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ciki a yanzu haka, waɗanda suke zaune a ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda wasu da yawa suke magana akan cewa ya kamata a ce ƙasar Libya ta samu ci gaban da ba za su ringa koro mutane waɗanda suka je neman abinci a cikin ƙasarta ba. Amma a halin yanzu mai sauraro ka san cewa akasin haka ake samu, domin mutane da yawa waɗanda suka shiga ƙasar Libya domin neman kuɗi ana tattaro su a dawo da su ƙasashensu, wanda a yanzu haka mazauna ƙasar Jamhuriyar Nijar suna cikin wani hali. Hakan ne sa a yanzu haka ake kira ga gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ta fito da taimakawa waɗannan mutanen da suke cikin wani hali a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata ta ɗauki mataki akan abin da ƙasar Libya take wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin idan ba za ka manta ba, wasu daga cikin ƙasar Libya ma suna shigowa cikin ƙasar Nijar su nemi kuɗi kuma ba tare da an tsangwame su ba ko kuma an kyare su. Hakan ne sa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan wulaƙancin da mutanen ƙasar Libya suke yi wa jama'a. Ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji kuma yadda mutanen suke cikin wani hali da ihunsu da kuma abin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum jama'a, ku duba dai ku ga a yanda muke ciki da Allah. Kun gani mutane na kawo nan aka rihe mu. Muna neman taimako, a taimaka da Allah, ƴan uwa da abokan arziki. A yi belin mu dan Allah, ku duba dai ku gani dan Allah dan Allah, ku ga a halin da muke ciki. Ku duba dai jama'a ku gani dan Allah, ku duba ku gani a halin da muke ciki. Yan uwa, a taimaka, safara mu ka taimaka. Ka taimaka, ka duba jama'a da suke wurin nan dan Allah, da akwai mai wata 5, akwai mai wata 6, akwai mai wata 7, tsakanin da Allah da Annabi. Kuma muna da ƴan uwa musulmi, 'yan Najeriya a kai su gida, 'yan Chad a kai su gida, amma 'yan Nijar ku duba ku gani dan Allah dan Annabi, daga kwalkwata sai cuta muke da kwai, babu halin da za a kai mu asibiti, mutane mai mutuwa suke fi sabilillahi. Jama'a taimaka, abinci so ɗaya ne ake ba mu hubza shi ma wallahi sai mutuwa muke, ga sanyi, ga sanyi. Jama'a taimake mu dan Allah dan Annabi, a yi ƙoƙari dan Allah a dubi halin da muke ciki dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi zuciya 'yan Nijar dan Allah dan Annabi. Duk 'yan Chad 'yan Najeriya ana taya gida su, amma mu 'yan Nijar a nan sai dai mu ba da kuɗi.
Ba sa huda, ba sa ba mu komai ana hali aka
Abinci so ɗaya suke bayarwa.
Ina ba wanda
Kuma akwai masu wata huɗu a nan wurin.
Biyar kai, biyar
Wata uku.
Wata mu shida a nan.
Taimakon da muke so a yi an motoci ne, halin da za a yi mutanen a kawo musu shi ne muke so.
Kuma ku riba cikin abin da mutanen suke. Wannan ruwan hutsari ne da ruwan tutu da komai da komai.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu abin da muke guri ma ba ma gwamnatin Nijar ko ta yi wani abin nan ba ko me, a'a, in akwai hali ko akwai wata hanya wanda za ta yi magana akan cewa an kama mutanenta a maida musu su gida, a barbarin su ɗaure. Yanzu na ina ganin maganar nan da ya faɗa, wallahi haka ne, wani ya fi wata 7 ma a wajen, wani kuma dangin shi ma ba san an kama shi ba, tunda wani tafiya wajen aiki ne kawai aka kama shi, ba waya za a ba ka kira dangin ka, kuma in ma ka kira beli an ce jika 200 beli, mutum yana da jika 200 zai taho ne. Kenan zai iya yiwuwa mu abin da muke tunani kamar cewa gwamnatin mu bata san da cewa ana ma 'yan ƙasar ta haka ba, tunda kwanaki lokacin da za a fara kaman nan kamar an kama mutane za a maida su gida ne, sai ya zamana ba a maida su. Kenan muna ganin ta wannan hanyar ne in Allah ya taimaka ya yi magana, gwamnati za ta san da abu, tunda gaskiya shirin da yake yi mun fahimci cewa har manyan mutane suna sauraron wannan shiri nashi. Allah ka taimaka mana.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar baya jin daɗin abin da ƙasar Libya take wa 'yan ƙasashen, domin a halin yanzu hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a ringa ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan waɗanda suke irin wulaƙanta mutane waɗanda suke zuwa cikin ƙasarsu, wanda a yanzu haka a ƙasar Libya ya kamata a ce a ja mata kunne bisa irin ayyukan da take gabatarwa ga waɗanda suke shiga ƙasashenta. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa hakan shine tsarin ƙasar, domin kowace ƙasa akwai abin da ta tsara. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa daga cikin ƙasar Najeriya suna shiga ma cikin ƙasar Nijar domin su samu kuɗi. Haka zalika wasu daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna shigowa ƙasar Najeriya domin su samu kuɗi. To abin dai kawai rufin asiri ake nema, wanda a yanzu haka kowa da yawa ya san cewa ana shiga wasu ƙasashen domin a nemi kuɗi. To a yanzu haka ita ƙasar Libya tana ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan duk wani ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Najeriya da ya shiga cikin ƙasar wanda ba a ƙasar yake ba, ba mazaunin ƙasar ba ne ba, kuma ba a haifaffen ƙasar ba ne ba. A halin yanzu mai sauraro, wanne kira za ka yi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, bisa wannan wulaƙanta 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ake yi a ƙasar Libya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu a kan waɗannan al'amuran da suke wakana. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.